Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Aishatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallon kaina da na yi sai na ji zuciyata ta ƙara karyewa. Na kifa kaina akan sink na ci gaba da kukan wanda ban san har yaushe na ɗauka ina yi ba. Ban taɓa ganin dare mai tsawon wannan ba a rayuwata. Gari ya ƙi wayewa, bacci ya ƙi zuwa. Tun ina kukan da nishaɗi har na haƙura sai hawaye da ke gangarowa kawai. Ban taɓa gaskata ana kwana kuka ba sai da abin ya zo kaina. Ƙarshe na yi alwala na zo don na sallah, amma ina miƙewa sai na ji I'm weak. Sai na ƙara fashewa da kuka. A haka ne sallar da babu abin da nake karantawa sai kuka. Na san Allah ya san me nake nufi, ita kanta sallar ban san raka'a nawa ne ba. Ni dai kawai sallah nake babu ƙaƙƙautawa. Kuma shi ma kukan babu ƙaƙƙautawa. A haka aka kira sallar asuba sai na ji bacci mai ƙarfi yana neman ɗaukata. Haka ina gyangyaɗi na jira aka yi sallah ne sannan na haura gadon na kwanta. Tare da tashin Amal da ke gefena. Ban jira ta miƙe ba na kwanta, bacci mai nauyi mara daɗi ya ɗauke ni. Ba ni na farka ba sai wajen 11 na safe. Babu kowa a ɗakin sai ni ɗaya, amma an gama gyara shi tas. Miƙewa ne na shiga toilet na brush na wanka sannan na fito. Aminatu na zaune da wayarta a kunnenta tana waya. Shiryawa ne ina jin nauyin da ke ƙirjina ya ragu, amma still idanuna ba su washe ba. Sai ma ɗan ɗagawa da suke saboda kukan da na yi. Fuskata ko ɗigon murmushi babu a kanta. Maganar ma ji nake kamar ba zan iya yi ba. Yaya Nana, ya jikin? Alhamdulillah. Na ba ta amsa da wata hargitsatsiyar murya da ni kaina I'm not sure idan murya ta ce. Aminatu kallo na ta yi, na san so take ta tabbatar ko ni ɗin na yi maganar. Kaina na ɗauke na zura a baya da na fito da ita sannan na ɗaura ɗankwali. Tare muka fita da ita zuwa falon, kowa ya rungume ni suna tambaya ta yadda na kwana da jiki. Na amsa da sauƙi sannan na kwanta akan kujerar ina tunanin ko ya Aliyu yake, ko Daddy ya ce masa ya dakata da turowar. Jiya yake faɗa min how important ranar nan take da shi. Jiya muka ƙulla alƙawarin komai komai ruwa, komai iska, komai zafi, we got our back, amma kalli yadda ranar ta ƙare. Sai na ji kuka ya taho min, hakan ya sa na miƙe da sauri na ɗaki tare da faɗawa toilet. Na dinga kuka kamar raina zai fita, can na ji ana knocking sai na kunna ruwa saboda zai hana a ji shashshekar da nake yi. A haka na gama na wanke fuskata na fito. Ban samu kowa ba sai na koma falon, Daddy na zaune, ina zama na ce, "Daddy, good afternoon." "Afternoon, ya jikin naki?" "Alhamdulillah." Na ba shi amsa sannan na ɗan kwanta tare da limshe idona sai na ji yana cewa, "Dama zan ce muku na ba da aurenku kuma na saka ranar nan da watanni 3 kawai. Allah ya yi muku albarka." Sai na ji ina ma da ni a ciki, ina ma hakan bata faru ba. Ina ji Aminatu na squealing har Daddy yana faɗin, "Aminatu, murna kike yi?" Sai sauran suka fara dariya, ya miƙe tare da ce mana na zo mana. Yana fita na miƙe ina jin gabana yana faɗuwa, ban san me zai faɗa min ba kuma. Ƙila ya ce ya ba da auren nawa, sai dai wannan wish ɗin nawa ne, wannan zuciyata ce take da wannan burin. Amal ta ce, "Yaya Nana, ba kya murna ne?" Ban ma jiyo ba balle na bata amsa, na wuce falon Daddy. Yana zaune na zauna ni ma ina tunanin me zai ce min kuma. "Nana, na san ba abu ne mai sauƙi ba rabuwar da na ce ki da shi ba. Amma ke ‘yata ce, ba zan iya trading kwanciyar hankalinki ba. Ina son ki yi haƙuri ki fawwala wa Allah, wani zai zo tunda har matar shi za ta iya tako ƙafar ta gidan nan. Ta yi min warning, ba na tunanin empty threat ne kamar yadda Aliyu ya faɗa. She means duk abin da ta faɗa. Ki yi haƙuri ki yi min wannan alfarma, ki yi addu'a ni ma ina yi miki. Allah zai duba lamarinki, kin ji?" Kaina na gyaɗa ina goge hawayen da ke saukowa daga idanuna. Ko yaya Aliyu yake da ya ji labarin nan? Ko me yake yi, ko wane hali yake ciki yanzu? Shi kenan a ƙiftawar idanu komai ya lalace. Wannan wace irin ƙaddara ce mai muni? Me yasa rayuwa za ta yi min haka? Me yasa ƙaddarar ba ta zo ba tuntuni sai yanzu? Wannan shine abin da ya dinga min yawo a kaina. Kafin washe gari na rame saboda kuka da tashin hankali. Ni dai ba zan yi jayayya da Daddy ba, amma kuma ba zan daina tsinewa Aliyu ba tunda muke ba mu taɓa awa 10 idan mu biyu ba mu yi waya ba sai wannan karan da na kashe wayata. Duk da ciwon da zuciyata take na rashin jin muryar shi, amma ya zan yi? Tana zaune a falo ta gama yi wa little baby ɗinta wanka, tana shirya ta tare da tuna irin artabun da aka sha kafin ta yadda ya saka Fatima a cewarta, don me zai saka sunan Nana? Kun ji fa, bayan ita ma sunanta Fatima kuma ta san mariƙiyar Aliyu Fatima ce.
Kamar daga sama ta ji murya Aliyu daga cikin bedroom yana faɗin. Eh, ranar Asabar mahaifinta ya ce na tura iyayena za su yi magana ta ƙarshe. A'a, kowacce gida daban. Kowacce gidanta daban. Ban faɗa mata ba, na fi son sai magana ta kankama tukun. To babu damuwa, zan same ka a can. Idanunta ta rintse don duk tunaninta Aliyu ya haƙura tunda ta ji tunda aka yi case ɗin bata ƙara ganin wani suspicious abu ba. Hakan ya sa ita ma ta yi ƙoƙarin maida abin bayan zuciyarta, amma ashe ita haukarta take. Shi kuma yana nan yana munafurtanta. To tabbas da ita yake magana, kuma idan ya ga ya auri yarinyar nan sai dai idan ita ɗin ba ta numfashi. Ranta a mugun ɓace ta jefa Fatima a bayanta ta ɗaure da zani, sannan ta ci gaba da kawar da kayan da suke a falon. Sai dai hakan ƙara dagula mata lissafi yake. Ji take yi kamar ta wuce cikin ɗakin ta bubbuga bakin shi Aliyun da take ganin tozarta ta zai yi, amma idan ta yi hakan tabbas ta ɓarar da plan ɗin da ta yi tuni. Da ta yi tunani saboda fitowa Aliyu ya yi, hankalin shi yana kan karanta message ɗin da Nana ta yi masa, sai smiling yake kamar bakin shi zai yage. Ita kanta Fatima ba za ta tuna last time da ta gan shi so cheerful haka ba. Tun kafin case ya haɗa ta da Nana. Zan fita, sai zuwa anjima zan dawo, akwai abin da zan taho da shi. Tana kakkaɓe shawl ɗin Nana da ta kwaso daga kan dryer ta kalle shi. Wani mugun kishi na cinta saboda yadda ta ga ya sha bugaggiyar gizna brown. Yadda ta mishi kyau a farar fatar shi kanshi sanye da hula bamanga. Ina za ka je ne? Ta faɗa tana tsare shi da idanu. Kan shi ya girgiza ya ce to fa, zan je ofis mana ko kuma gurin waccan karuwar ba. Aliyu, ka ji tsoron Allah. Ran shi a ɓace ce ke dalla rufa min baki, kada ki kuskura ki ƙara ciwo wata karuwa. Da tsoron ki zan ji? Rubbish. Yana faɗa ya fice daga gidan saboda baya son ta ɓata masa rai. Tun da ya fita ita ma ta ɗauki mayafinta ta fita zuwa gidan Bilkisu da ke babu wata tazara tsakaninsu. Tunda ta ga mota ƙofar gidan ranta ya kuma ɓaci don tana da tabbacin Bilkisu na tare da wani ƙaton. Amma a halin da take ciki ba wannan ne damuwarta ba. Damuwarta ya za ta yi da Nana. Tana shiga su kuma sun fito daga wanka da ke gidan. Da ke gidan gafiya fito na bige ki ne ya sa toilet ɗin a tsakar gida yake. Bilkisu na kwance jikin wani gabjejen mutum, shi kuma sai smooching ɗinta yake. Fatima ta ji kamar ta yi ihu. Dan idan akwai abin da take adawa da shi to zina ce. Ta yi faɗan ga Bilkisu, ta yi wa'azin, amma kwata-kwata Bilkisu ta ƙi bari ya shiga zuciyarta. Sallama ta wanda ya sa Bilkisu kallon sashin da take. Ta ce, "Mom Munif, ke ce haka? Sorry, bari na saka kaya, shiga ɗayan ɗakin." Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa tare da sake maƙalƙale Alhajin. Kai ta girgiza ta wuce ciki tana mai da abin da ta gani bayan ƙwaƙwalwar kanta saboda ba shi ne lokacin magana ba. Rayuwar Bilkisu ce, idan ta ga za ta iya ta ci gaba. Ba ta jima ba kuwa ta shigo tana faɗin, "Mom Munif, ai da kin kira ni da kanki haka." Zauna Bilkisu, zauna Bilkisu, ina cikin bala'i da masifa. Yadda ta faɗa za ka yi tunanin wani abin ne mai girman gaske. Tot ita a gurinta wannan ɗin babbar masifa ce mai firgitarwa a ce mijinta da ta yi wa laƙani da mijin mace ɗaya. Shi ne zai je ya tozarta ta a idon duniya ya auro wata. Wannan wasa ne, Aliyu bai san wace ce ita ba. Bai san a kan shi babu abin da ba za ta iya ba. Dan ta ga ta zauna ita ɗaya a gidan. Me ya faru? Kin ganki kuwa duk a birkice? Bilkisu ta faɗa tana bata dukkan hankalinta. Tsaki Fatima ta ce, ai girman Allah ya sa ki ganni a natse haka. Ni ina can na san na gama tufka akan waccan shegiyar Fatimar. Ashe bai tufku ba, ashe wai Asabar za a yi gaisuwa. Gaisuwa, wai kina nufin ta iyaye ko me? Ita fa, ya zan yi Bilkisu? Har option kike da shi? Ai gobe safiya na yi zakara ya baki sa'a ki je ki wa uban yarinyar kashedi. Dama tuntuni sai da na ce ki haka. Tsoron mijinki yana kin komai, amma idan uban na da hankali ba zai bari a yi auren ba. Ta yi shiru na ɗan wani lokaci tana tunanin anya ta je har wannan extent ɗin, amma shi kaɗai ne hope ɗinta na ba za a yi auren ba, amma kuma ya za ta yi da Aliyu? To ya zan yi da Aliyu? Bilkisu ta yi dariya sosai ta ce sai ki fitittike ki ce ba ke ba ce, sai ki yi amfani da weakest point ɗinsa ki hana shi yin komai. Ni fa da ni ce ke da tuni na sa tica na zaure ya hargitsa su. To ke sai ki ce Allah zai kama ki. Na ga akwai lokacin da za ki tuba. Hararta Fatima ta ce ke dai baki da kai wallahi, an ce miki we are guarantee of tomorrow. Ko yanzu ranmu zai iya fita.
Zan dai je, amma gaskiya ba zan yi shirka ba. Haka ta koma gida tana sakawa da kwancewa, amma lallai dole ne sai ta je Dutse ta ga waccan 'yar matsiyatan ce take neman hana ta zaman lafiya. Washe gari da sassafe Aliyu ya fita. What a coincidence, ya tafi wani ɗaurin aure shi da mahaifin shi a Gombe State. Yana fita ita ma ta shirya ta ɗauki yaranta ta kai su maƙwabta, sannan ta kira Bilkisu akan ta zo su tafi, amma Bilkisu ta ce sun tafi Abuja ita da mutumin da ta gansu tare jiya. Da yamma bayan ta tafi. Tasha ta je, har lokacin zuciyarta tana gargadar ta akan kada fa ta yi abin da za ta yi da na sani. Amma ina, hankalinta ya gushe, ita dai kawai burinta ta cimma buƙatarta kawai. Tana sauka a tasha ta samu acaɓan da zai kai ta Gida Dubu kamar yadda adres ɗin ya nuna. Tana shiga cikin unguwar ta ga gidaje kala-kala, wasu masu kyau, wasu kuma tun asalin ginin gidan wanda ya tsufa ya ci duniya. Ta tsaya tana kallon wani kwaraɓaɓɓen gida tana ayyana wannan shine gidan su Nana. Amma sai ta ƙara duba sunan mai gidan ta ga Ibrahim Ginsau Haɗeja. Wani saurayi ta tambaya nuna mata wani gida da ke facing ɗinta. Da shakku ta ce, "Ibrahim Haɗeja Ginsau fa?" Ya ce mata, "I, ba dai Commissioner of Justice ba?" Kanta ta girgiza don ba a ce mata haka ba. Ta ce yarinyar shi tana BUK shi ne dai. Ya faɗa sannan ya wuce abin shi. Ita ba haka Bilkisu ta ce mata ba. Ta ce mata ‘yar matsiyata ce, kamar yadda Fatima take, to amma wannan ƙerarren gidan da ke gabanta fa. Wucewa ta nufi gate ɗin gidan ta yi knocking na kusan 5 minutes sannan aka buɗe ƙaramar ƙofar. Police ɗin ya ce, "Ya aka yi?" "Na zo ganin mai gidan ne." Sai ya rufe ƙofar ya koma can ya dawo ya ce ta shigo. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga, lokacin Daddy ya fito da niyyar zuwa ofis. Ta kalle shi sau ɗaya ta ga ya mata kwarjini, sai ta ji ina ma bata zo ba. Amma tun da ta fito har ta zo ɗin, to gwara a yi ta ta ƙare kawai. "Daga ina haka? Ban gane ki ba." Ta ce, "Ai baka san ni ba shi yasa, daga Kano nake." A tunanin shi ɗaya daga cikin 'yan uwan yaran shi ne, sai ya mata iso ciki. Bayan ya dakatar da direba a falon shi ya sauke ta, har lokacin kallon gidan take. Kenan Aliyu zai auro mata 'yar masu arziki ta zo ta raina ta? Idan ba haka ba a talauce ya aure ta, ya zai auro 'yar wannan gidan? "Ina jin ki," ya faɗa bayan ya zauna. Ta gyara zama tana faɗa wa kanta ta kashe gobarar nan for life. Idan idanun shi suka hana ta, to tabbas ta samu matsala kuwa. "Sunana Fatima, matar Aliyu da yake neman auren yarinyar ka Fatima." Da mamaki Daddy ya kalle ta, hakan ya sa ya gyara zaman shi ya ce, "Lafiya? Ita ta kawo ni. Na zo na faɗa maka, ni da kake gani na zan iya komai don na hana wata auren mijina. Mijina nawa ne ni kaɗai. Duk wadda ta kuskura ta yi mistake ɗin shiga gidan nan, wallahi sai na haukata ta, ka ji? Na rantse har da Allah. Shi yasa na zo na faɗa maka tun yanzu ka san me za ka yi." Daddy ya shiru cike da tsoro, lokaci ɗaya maman Aminatu ta faɗo ransa. Sannan ya tuna maman Ummu yadda suka dinga banka masa asiri. Shi fa duniya yana tsoron asiri. A lokacin ne na leƙo na ma Daddy sallama, ita kanta da ta gani sai da ta sha jinin jikinta. Bayan na fita Daddy ya ce, "Shi ne dalilin zuwanki? Shi ne kawai matsalarki?" "Ka daina cewa kawai. A gurina wannan yaƙin na rai ne. Dan a yadda nake ji zan iya yin komai in dai babu wadda za ta aure min mijina." Kai Daddy ya gyaɗa ya ce, "Ina miki albishir, ‘yata ba za ta auri mijinki ba. Ki koma gida ki jira hukuncin makaranta duniya. Ki koma gida ki jira hukuncin makaranta duniya." Magana ya faɗa mata, amma ko a jikinta a ganinta burinta ya gama cika. Ta tafi zuciyarta fes, ko me Aliyu zai yi ya yi. As far as ubana ya hana ni auren mijinta, ita fa ta ci riba. Dan ita ba haka ta so masa ba. So ta yi ta yi musu hauka a cikin gidan, amma wannan ƙaton gidan, police officer da ta gani, matsayin Daddy na da nata matsayin, ya sa ta yi hakan, kuma gashi ta ci nasara. Aliyu, Daddy yana kira na, idan na dawo zan kira ka. Okay, bye for now. Ya faɗa kamar yadda yake faɗa min kullum. Ajiye wayar ya miƙe ya dubi Alhaji Anas da ke zaune a gefen shanu, ya miƙa masa ya ce, "Ni zan wuce gida. A gaida madam." Kai Alhaji Anas ya gyaɗa ya ce, "Za su ji, amma ka faɗa masa sun maida zuwa Dutsen sai Sunday." Tintini ma yaya na gama faɗa min na kira shi na faɗa masa. To Ubangiji Allah ya kai mu. Daga haka suka yi sallama ya tafi ya bar shi a nan zaune. Yana isa gida ya tarar Fatima har ta kwanta, ita a yunƙurinta har ya karya mata wani abun, dan ta san zuwa yanzu Daddy ya sanar da Aliyu komai. Ta kuma san idan zai shigo zai shigo ne tamkar mayunwacin zakin da ya jima bai ci ba. Ta san Ƙarshen abin da zai mata ya mare ta, ƙila har ya ce ta je gida. To ita ta shirya wannan. Ta san na lokaci ne, da zarar ya wuce shi kenan, shi ma zai dangana ya koya wa kanshi haƙuri, balle ta san ma wace mace Aliyu zai so kamar yadda ya so ta. A ganin ta ai babu wata mace da take da tata sa'ar. Shi kam ganin ko ina a kashe ya san ta kwanta, kuma hakan na da nasaba da yadda suka rabu da safe. Lemo ya sha sannan ya wanka ya zo ya kwanta. Tare da fara kiran Nana, amma har ya yi mata wajen four missed calls bata amsa ba. Sai kawai ya ce maybe ita ma ta yi baccin ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.